والسلام على سيدنا محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد، ولعنة الله الدائمة على أعدائهم من الأولين والآخرين. إن شاء الله kamar yadda muka faro satin da ya wuce, a mun ɗauko tafiya akan abin da ya shafi ɗarafin shimfiɗa da ake mana. Ina jin ƙila ma yiwu yau mu yi katamar ita shimfiɗa ɗin ko? Yawwa, satin da ya wuce jumla ta ƙarshe inda yake mana magana akan abin da ya shafi wal mar'atu fil fiqh al Islami tarafun mu'ahhalun kar rajuli fi ibramul uqudi. Haka ne? Mace a fiqhun musulunci, an lura, a fiqhul Islami, fiqhu na musulunci, aka ce mana mace a fiqhun musulunci tarafun mu'ahhalun, wani ɓangare ne wanda yake da ahaliya, kan rajuli, kamar namiji, fi ibramul qu'udi, a wajen zartar da ƙulli, an lura, wal iltizamat, da kuma iltizamat. Menene ma ibramul uqudi? Har muka kawo aya am abramu amran fa inna mubrim bal abramu amran, ko inda Allah ya ce akan batun gadir, ya ce ka bar su kawai, su sun yi kulleleliya, sun tsara wani abu ne, wa inna mubrimuna, mu kuma mun riga mun tsara. Ali muka ce, an lura, to zartarwa kenan, kulla wani kulli shine ibramul uqudi, ai uqudi kai, afwa, uqudi, uqudi shine kulli ko? To ibramul uqudi kamar misali na sayan miki, ke kuma kika ce kin saya, an lura, kin ga namiji ai yana da dama ya sayar da kayansa in bai da hajar ko wani dalili. Mace tana da dama ta sai da kayanta in ba ta da hajar ko wani dalili ita ma. To shine aka ce wajen yin ibramul uqudi, zartar da kulli, ko wal iltizamat, da iltizamat. Yanzu da kace ka sayan mun na saya, to lazim ne yanzu ka sayan mun, an lura, ni ma lazim a na sayan maka. To shine iltizamat. Faqad lakhasal fiqhul Islami, fiqhun musulunci ya rairayo kuma wa bi suratul amma, ya yo talkisi da sura ta ama na me shurut, ya yo talkisin wasu sharuɗa, an lura, na al'ahaliya wanda suke cancantar da mutum fi tsarafai na gefen nan guda biyu. Mace tsarafi ce, namiji tsarafi ne. Ma'ana in mace ta ce ta sayar ya sayu in ta cika sharuɗa. Namiji in ya ce ya sayar ya sayu. In ka ce ka saya, ka saya, kai ma ba za ka ce ka fasa ba. Ka bani kuɗi na, na sayi, ka sayi kayana. Kun san wancan satin iya na mace muka ko? In ta sayan miki ta ce ta fasa, aka ce sai dai ta baki riba ko? Haka nan ma in kyauta ce ko? To shine aka ce kuma kai ma da ka saya, ka saya, eh na saya, nawa? 3,000. Ka saya, na saya, ba ni kuɗin, eh dan baka, eh ka ban kayan. Sai can sai na ce kai, gaskiya ba zan iya sayan kayan nan ba, an lura? Yawwa, to yanzu shi wancan gefen da ya sayan ma shi kuma yana dama ya ce to sai dai ni sai dai sara, sai dai in sara ni ma in ci riba, an lura? Yanzu ba 3,000 ka saya ba, in ƙarshen kuɗin sa kenan, in sari ne akalla abin 3,000 a saya nawa in mutum zai sara ko? To yanzu sai dai kai sari tunda ka riga abin nan ka saya. To shi kenan watilka haka ne ko mun yi tsallake? Na san kuna biye da ni ko? Yawwa, na'am, yawwa, bil aqal, yawwa, shine kaman tsarafi na ahaliya, na ɗarafi shine na abin da ya shafi hankali, wal bulug, da mutum ya zama ba yaro ba ne, baligi, wa Allah ya kuna kuma hunaka mani'un, sannan ya zama babu wani abu da zai iya hana shi sayarwa. Ba shufa'a ba. Me ma shufa'a? Shufa'a, ka san akwai mai shufa'a wanda aka ce shi bai cancanta sai da kayansa ba sai da sanin.
Kamar shashasha ko?
A'a, shufa'a fa ai safaha kenan, shaya shi ne safihu ko? Mai shufa'a shi kuma wanda aka ce haɗin gwiwa, an lura? Yawwa, yawwa, to shine shufa'a ai ko? To shine aka ce to kaga mani'i ne akan mutum ɗaya ya sayar daga cikinsu, dole sai da sanin ɗaya. To mani'u kenan ko wani ɓangare min nafadil aqadi, ta wajen zartar da kulli. Shine ya ce mana kal hajar, kamar wanda aka yi wa hajar a dukiyarsa cewa.
An gwamnati ta ce duk abin da ya sayar yanzu ko danginsa ko wani a makamancin haka. Wasafa ce shine yanzu kuma wanda ya zamo darusa. So yawwa, alhamdulillah, duk dai sunan da aka dama matsalan alal misali. Eh, dama ai bayan muka dawo. Walam yashtarit dhukur, amma ba a sharɗanta dole sai namiji ba. An lura, zaman mutum ya zama namiji ba a sharɗanta cewa ba, balantane a ce mace ba ta da dama. Falil mar'ati haqqun, mace ma tana da haƙƙi al'amali na aiki, wal ijara da ijara. An san aiki ko? Wal ijara kuma tana da haƙƙi na abin da ya shafi ƙodago, wat tijara tana da haƙƙi na tijara, wal bai'i da sayi, washira da sayarwa. An lura? Wal hiba tana da damar yin kyauta, wad daini tana da damar dain. An lura da daini ko? Ka ce mana addini, yawwa. Waddaman tana da damar lamini, bari in ce lamini ko, tunda an fi gane shi da Hausa. Wal wakala tana da damar kuma wakilanci, wakiliya ta kaza, wakiliyan wance ce, wannan motar ta wance ce ta sai a daidaita sahu guda 1000, amma suna hannun wance, ita ce take wakilcinta, in biyan albashi ne, in ba da a daidaita ne, ita ce take ba da, shine wakala. Wa kafatu tasarrufat, da dukkanin gaba ɗayan ɓangarori na tasarrufat mace tana da dama a ciki. Watilka ya ce wannan ko in ce wancan minal qadaya na daga hukunce hukunce alwadiha wadda take a fili fiqhi a fiqhul Islami, fiqhun musulunci. An lura, duk wani abubuwan da aka jero mana akwai kowanne babinsa daban. Kuma wa yattadaw haqqul mar'a, yana bayyana mana haƙƙin mace bi shakalin mutamayyiz, da wani shakali kuma wanda yake shi kuma mutamayyizi, abin tantancewa, fi ikhtiyar zawaji, wajen abin da ya shafi zaɓin auratayya, wa insha'i aqdiz zawaji, da kuma asali ko faruwan farkon kullin aure ta ɓangaren mace ne, ko mun ƙanƙanta ta ko mun girmanta. Ko da yarinya ce misali karama, ai ka san akwai bambanci da bazawara da wadda take budurwa ko? To hatta budurwa ita kanta insha'il aqdiz zawaji ta gefen ta ake faruwa, sai in ta ce tana so. In ko ta ce ba ta so, to akwai matsala. An lura, za a haƙura ne in dai ana so a haifi ɗa mai ido. An lura, kana ce kuma auren iya na sa a haifi makaho, a ban ce haka ba. An lura, wannan bahaushe ne ke an aka ce an ana so a haifi ɗa mai ido a zauna lafiya kenan ko? Yawwa. Falmar'a nan ne za mu tashi yau. Falmar'atu, ita mace, fi shari'atul islamiyya, a shari'ar musulunci, hiya allati tunsha'u aqd zawaj, ita ce wadda take faro ɗaurin aure, ita ce farkon farin ɗaurin aure. An lura, saboda me? Yace fahiya tsaraful ijabi, domin ita ce ɗarafi na ijabi. An lura, ma'ana an baka. Tsaraful insha'il aqdi wa iqa'ihi, ita ce gefe na insha'i, fara aqadil kulli, wa iqa'ihi, da kuma aukar da shi. Sai da amincewanta ne za a ce an baka. Shi kuma wanda zai karɓa in ya ce ya karɓa, to iqa ya auku, shikenan dada. Yanzu kuma ita ce farkon ɗaurin aure, rabuwarsa fa, eh, yawwa, gaga ba hannun da yake ba wannan ko yana ɓangaren maza. To shikenan, ya ce wayu mathilu arrajilu taraful qabul, shi kuma namiji yana matsala mana gefe na karɓa. An baka, shi kuma ya ce qabiltu, shine qabuli. Mai ɓangaren namiji shine suke karɓa. A wasu hatil aqadi mutawaffiqatun ko mutawaqqifatun ala ridal tarafaini. Ingancin ƙulli a nan mun bashi a iya na auren, an lura, da ma ba aure ba, amma a nan ana mana magana na aure ne. To ingancin ƙulli na aure ya ce yana faruwa ne akan tsarafaini, gefe biyu, ita da za a aura da shi wanda zai aura, duk biyun nan dole ne ya zama tana kowa sai ya yarda. Amma dai ita mace ice ta farko. Wa qabulihima, kuma ana son karɓar su duka ɗarabin guda biyu. In an taya mata wani ne zai aure ki, ta ce eh ta yarda, to ta yi kabuli. An ce masa wancan ce za a baka, ya ce ya yarda, ya yi kabuli. Amma sai ya ce wala yasuhu aqdul mukrah, ɗaurin auren wanda aka tilasta shine mukrahi, ba mukrihi ba. Mukrihi shine ɓangaren uba ko yaya, shine mukrihi wanda ya tilasta. Mukrahi mai fataha akan ra, shi kuma wanda aka tilasta. An lura da wannan, ku rinka ganewa.
To auren wadda aka tilastawa auren bai ba, amma a wace mazhaba? A wajen Ahlul Baiti. In aka ce Ahlul Baiti waye kenan? In ji annabi. In aka ce annabi in ji wa kenan? In ji Allah. To auren wadda aka tilasta ma'ana auren ƙi bai ba, bai ɗauru ba. Walaha an tuhaddida mina shuruɗi, kuma ita ɗin tana ya hau kanta ta yi tahaddidi. Me tahaddidi? Na shuruɗi. Tahaddudi, kun san tahaddudi? Jan kunne, barazana. An lura? Ka dai na ce sai ka aure ni ko? A yi ɗin mu gudu. Ko baka lura? To shi yanzu da ya zo yana ce ɗin, ƙila a gun ma ta ɗan duba wata ƴar wuƙar ta duba, aha, tana nan. Ka dai na ce ka auren ko? Ƙila ma ta nuna masa wuƙar. An lura? To wannan shi ma tahaddidi ne da ha. Tahaddidi ne cewa ba ta yadda ba ta jiƙa igiya irin yadda mage take wa kare in yi wajenta, jiƙa igiya in ta kumbura ta yi wani irin ɗin nan sai kaga ya juya kare ba, amma mage in ta ja dinga ta jiƙa masa igiya sai ga ya ja da baya, goda ya to yana hauka. To aka ce ita yana ta gefenta in dai har ya zama tana cewa ba ta so, to ta gaya masa dalilanta da ya sa ta ce ba ta so. An lura? Mina shuruɗi na daga sharuɗa ba ta son sa. Idan kuma aka ce za a yi, to la duk abin da ya faru ba ruwana. Haka kika ce, ashe baki da kunya ce? A baba ba rashin kunya ba ne, kawai dai na gaya ma ne, ni dai ba na son sa kuma ban yarda da shi a matsayin wanda za mu zauna tare da shi ba. An lura? Shine ya ce ta yi tahaddudi na sharuɗa ma ta sha'u, abin da ta ga dama, illa ma harrama halala, sai in abin da ya haramta halas. An lura? Yanzu misali idan aka ce wannan baiwa Allah wani ta kawo ƙasar gumin wanda ba musulmi ba ta ce shi za ta aura, ko kuma ga wannan shi kuma musulmi ne kuma ba abin da wancan ya fi shi. An lura? Sai ta ce ita wanda ba musulmin nan ba shi take so. Yanzu wannan ta halasta haram ko ba ta halasta ba? Ta haramta halas ko ba ta haramta ba ta gefen wancan? To nan ɓangaren ne a ce ta ja tunga ta ce ita ba ta auri musulmi ba a tafau, kamar halin da ake ciki a yanzu ko. Rannan mun yi magana akan abin da ya shafi menene ma aka ce maimaita aji. Yawwa, ta ja tunga ta ce ita a tafau in dai dan harka ne ba za ta aura ba. To wannan kin ga ta halasta haram kuma ta haramta halas. To a nan ba ta da dama. Amma in dan harka ne wannan ne bai miki ba, eh to duk ki duba duk wanda yake so a cikin harka. Amma dai ba a yarda ba ki je ki jajibo saboda ke baki san me ake hango miki akai ba, ta iya yiwa kila ko. To nan kenan. Aw halala harama, ko kuma shine ta halasta haram. Yana yake cewa kamalin rajuli alhaq zati, kamar yadda namiji yake da haƙƙi shi ma a zatinsa, ba dama ya yadda a zo a kakama masa wadda ba ta yi masa ba. Shi ma yana da dama wannan tahaddudi cewa ni fa na ce muku ba fa na santa ba tom. Yawwa, saboda haka in kuma kamar yadda na ga wani yan wasan barkwanci ko da aka yi masa wai auren dole aka yi masa, ko dan malam ake ce masa, ya ce shi kawai da ana so ya shiga duniya ne, aka ce ba haka muke nufi daga yawwa. To kaga shi ma matashin ya ga dama ya ce to shikenan dama aboki kila ba bugawa, hello wane kana Fatakwal ɗin ko? To insha Allah ka sa ido na nan da zuwa Asabar ko dai, amma akwai da wani abu da muke dan tattauna mun gama zan kira ka. Ya ce gaji shege gudu a zai ko. Yawwa, to a gida to shi ma tahaddudi ne, barazana ce. An lura? Kun san wancan tahaddudi da aka ce mana tana da dama ta yi, ita ya halatta ta tahaddudi da batun za ta yi kisa? Bai halasta ba. Ko ya zama duk barazana ce take yi, amma ba wai da nufin cewa za ta yi din ba, amma da in ta furta ko kaga akwai matsala. Ko da a ce za a ɗaura aure ma iyayen sun nace sai an yi an sa rana, ko ƙila ba ita kaɗai ba ce a gidan, ko sai aka ji ta ce a nemo a siyo mata maganin ɓera, ko me za ki da shi? A'a, saboda in mun je gidan ko da ɓeraye, ya ce ƙarya kike. An lura? Kaga ayan nan ma ta haddidi ne. To ƙila a leƙa a samu wani ƙanan baban nata, in baban ne ya nace, a ce Alhaji yarinyar nan fa akwai matsala ya ke ci yanzu haka nan halin da ake ciki, wajen su uku tana sayo maganin ɓera ana ƙwace, ko me wa ba ta labarin gidan, ta ce wa gidan ne ko da ɓeraye. Kafa a je a ɗanyen aiki, a ce ita magajiyar, a ce lalle so uku ana ƙwace maganin ɓera a hannunta. To yanzu ya za a yi ko? To shikenan sai ya zama sun ɗauki mataki saboda kada a samu matsala ko. Yawwa, tunda kaga idan aka ce an wa mace auren dole dole aka tilasta ta aka yi, To zai zama duk wani a wannan auren da ita ba zaman ibada za ta yi ba. Ita yanzu tana fagen daga ne, fagen komi kawai za a yi. Akwai wata sinsa da na taɓa sani, ita ma an zo ko irin wannan ne aka koko da aka yi da an yi magana ana magana, ta ce ita babu sulhu sai yaƙi. An lura sai an yi jawabi, an yi jawabi kamar da ya ta ce babu sulhu sai yaƙi. Sun sace ba an riga ma an yi auren. To kaga yanzu wannan ai na ta ya wuce ta hadidi ko. To gaskiyar magana, idan ya zama aka yi mace auren da ba ta so, to wannan shine halin da ake fadawa. Shi yasa ma Allah ta'ala ka kaf da Allah da manzon Allah da Ahlul Bait suka haramta. To kaga wannan daman da ake badawa barazana ake nufi, tahaddidi ɗin nan, saboda ku riƙe da kyau, kada a ce wai a makarantar yan shi'a an ce mace tana da dama ta ce za ta kashe wanda ba ta so. A ba haka ba ne ba. Ma'ana inda ta ce ba ta so aka tilasta za a yi, to ya ta ɗauki wasu matakai da suke bayyana cewa eh, da gaske ne ba ta so ɗin. An lura? Haka nan shi ma namiji ta gefensa sai ya ɗauki matakin da yake gwada eh, baya so, domin shi auratayya ba ƙaramin abu ba ne ba, wanda a aljannanka da aljannanta duk yana nan a ciki, kuma wutarka da wutarta suna nan a ciki. To kaga in ya zama aka haɗa ya zama ba a so ko wani ɗarafi daga ciki bai so, akwai matsala ko. To shine yake cewa wa fi dirasatil hayati, haka ne ko na tsallake? Haka ne, kama lirrajuli alhaqqu zatihi, yawa kamar yadda ga namiji a zatinsa yake da haƙi. Wa fi dirasatil hayati, a cikin darussa na rayuwa, rayuwar wa almar'atu mace, wal usra da family, al uswa abun koyi, wal qudwa wanda yake abun bi, ƙa'id kenan. An lura wa kenan? Sai aka ce Khadija. Duk wannan tambarin nata ne aka buga? Ce ƙwarai kuwa. Karatun dirasa na rayuwar wannan mace wadda ta zo ta samar da a macantakanta da kuma family, shine zamantakewa tun daga mijin da matar nan ake kullo family. Dama an ce mana ko su ne biyun nan, su ne na farko. Shine ce al'uswa abun koyi, wal qudwa kuma abun bi, ma'ana wanda aka wajabta a bi su ai koyi da su. Khadijatu zaujin Rasul sallallahu, Khadija me yasa ba ce zaujatul Rasul ba, aka ce zaujin Rasul sallallahu alaihi wa alihi wasallama ko? To shine a kamar a ce rabin rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. So sai aka ce mana a menene nattadhu ne ko tattadhu? Tattadhu kullu tilkal ma'ani, wannan ma'anonin suna haskaka mana, suna bayyana mana ko ma'ani, ma'anoni, wal qiyam da ƙimomi, tana bayyana mana me shaklin amali mujassidan ko mujassadan, tana nuna mana siffa a aikace wanda take bin jiki, mujassadan wanda ma'ana aka mai da ita, ban zan iya ce kamar ya zan faɗa da Hausa, misali a ce ka ɗauki abin ya zama maka a jiki. Misali sai da Khadija salamullahi alaiha a jikinta da aikinta masoyiyan manzon Allah ce sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a jiki da aiki masoyin sai da Khadija ne, kuma an gani har bayan bata nan ma ko. To shine mujassada, ma'ana ya zama wa annabi jiki ambatanta, kamar yadda da tana nan a raye ya zama mata jiki ambatan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. To shine mujassadan. An lura? To yake cewa fa dirasatu hayati Khadija salamullahi alaiha, dirasa karanta hayatu Khadija, rayuwar sayyida Khadija salamullahi alaiha, wal usratun nabawiyya, kuma da family. Ita ce Khadija a rayuwarta, in baka gane mi a Khadija aka ce usratun nabawiyya, iyalan annabi, iyal ita kadai ce, amma aka kira ta da usra, ita ce iyalin. Daman akwai aya can da muka wuce ko an ce inda manzo Allah ke cewa rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun ko waj'alna lil muttaqina imama. Aka ce manzo Allah ya ce azwajina a nan gun abin da ake nufi sai da Khadija. To kaga nan aka ga ta ƙara fito mana abin nan, abin da ya shafi usra ko family din manzo Allah sallallahu alaihi. To shine aka ce family din manzo Allah, ma'ana iyalin annabi, ita kadai ce iyalin. An lura? Shine aka ce annabuya alkarim, ta annabi mai karamta, alkarimatu, kaga aka ce mata karima ko, duk da sai da kaji ake mana. Yace hiya dirasatu tatbiqiyya lil qiyam wal mubadi al Islami. Yace dirasa ce ake yin ta tatbiqiyya wadda ake so kana yi kana aiki da ita. An lura? Kana yi kana aiki da ita, kana yi kana aiki da ita. Ila wata ce to ita ba ta da aure, za ta aikata?
Baki ji yanda sai da Khadija ta fara ba wajen neman aure? Ke ma yake fara da idan haka. An lura? Wadda kuma take da aure fa shikenan sai ta auna me zamantakewa sai da Khadija. Naga kamar akan haka ma aka sa gasa ko? Zamantakewa sai da Khadija da manzon Allah. Kuma a cikin musulunci biyun nan shikenan. Ba wani aure abin koyi. Daga na sai da Khadija da manzon Allah in ka ɗauke shi a musulunci to babu tsartakaccen zama har wala yau sai na Imam Ali da Sayyida Zahra salamullahi alaiha. Wannan su ne zama guda biyu. Na farko na Sayyida Khadija da manzon Allah, zama aka yi na ma'asumi da ma'asumiya. Kila wani ya ce Sayyida Khadija ma'asumiya ce, ba a kira ta da ma'asumiya ba, amma gaya mana mai ta taɓa annabi na laifi. Wanda aka ce kuma wanke suke tsaf tsaf ba laifi. Yanzu ma an kace sai mu kawo maka hujjoji. Na farko ma ina gunda Allah ta'ala yake cewa da manzo Allah wa in tazahara alaihi jam'i tasniya, amma kun haɗe masa kai, fa inna Allah huwa maulahu, Allah shine majibincin al'amuransa, wa Jibrilu da mala'ika Jibrilu, wa salihul mu'minin wa Imam Ali kenan. Su ne gatansa ukun nan. Kun san ku bai taɓuwa in suna nan duk, ga Allah ga Ali ga Jibrilu, la ilaha illallah su ne. Wani gani ko Muhammad wa ali Muhammad. Wannan shine saƙon da muka san an taɓa aikowa wa'annan bayan sai da, amma ita kuwa sai dai mala'ika Jibril ya zo ya ce Ubangiji ya ce yana gaishe ki, aiki yayi haka aka mala'ika Jibril ya dinga zuwa yana zuwa yana cewa ba muna ce assalamu ala man sallama alaiha ko Jibril ko, to shine ai ya zo ya gaya mata Allah ya ce yana gaida ita saboda me? Yawwa, saboda kyautatawa manzon Allah da ta yi. Amma sauran sai kai an ce ya nisa annabi la sunna ka ahadin minan nisa'i ne taqaitunna fala takhda'na bil qawli wa qulna qawlan ma'rufa. Kar ku rinka gwalangwasan magana gaban maza, kuma in za ku yi magana da annabi ku yi magana da shi magana wadda ta dace, ku daina furtsa ma magana. An lura? Furtsa masa. Akwai wata daga cikin mata annabi, ban faɗi sunanta ba, in mutum yana karatun tarihi zai gani. Wata rana take cewa wai kai ina fushi da kai kana gane ma kuwa? Annabi ba wai ina fushi da kai kana gane ma kuwa? Sai manzo Allah ya dariya ce ina gane ma. To ya kake gane? Ya ce in kina fushi da ni na gane ba kiya ce ya Rasulullahi da ke ce Muhammadu. Kuma in zaki rantse da Allah yake ce kin rantse da ubangijin Ka'aba ba kiya ce ashe kana ganewa. Haka da ce ko ba lura ba. Wai idan wannan duk malamai sun sani, kun gani ko? To yanzu an taba ce sai da kai da ba? Yawwa, ka gani ko? Idan wata na fushi da annabi ba ta ce masa Rasulullahi, sai dai ta ce Muhammadu. An lura? Ko kuma ta ce na rantse da ubangijin Ka'aba. Su wa kenan? Allah ta'ala? Ba shi ba. Wannan Hubal ɗin nan da Silata da Uzza da su take rantsuwa. To ka gani ba saboda tsabar rigima. To irin waɗannan kenan da wasu abubuwa daban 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 daban. Ko za ka ji malaman tarihi ma akwai wata daga ciki da aka ce wata ran ko mai taimaka manzon Allah sai ga babanta ya zo sai ya ganta, aka ce fafalla mata mari. Sai manzon Allah ya ce ai kaɗan ka gani ai dan wannan ma ai wannan ma ba wani abu ba ne ai. Yawwa, kun gani ko? To amma sai da gari fa sa la hawla wala quwwata illa billah. To shikenan. To amma wannan fa ita sai da Khadija nan da an rufe nata. Amma daga mace ta fi tsara a gida a ce ai sunna ce, wai sai da tuna wance ai ba ta wai da mace ta yi abin da ba ƙwarai ba sai a ce ai an lura in an ji balbali a gida to wai sunna kenan. Ba dama gida ya zauna lafiya saboda mai to ai annabi ma bai zauna da gidansa lafiya ba. Wata ran suka gwara shi, suka gwara manzo Allah suka bata masa rai. Idan za a bata annabi rai abin ya shafi kansa? A'a, Allah suke wa. Kamar yanzu kaga wannan ai ta ce sai ta koma rantsuwa da gumaka. Kafin an ta huce kuma sai ta dawo shalda kuma dai sai ta ce to shikenan yanzu Allah ana na har wala ta kuma sauka sai ta dinga rantsuwa da gumaka. A'a, ko a wani shalda ta sauka Allah aka tafi lahira o. Amma dai lalle dai wannan dai shine zamantakewar kuma kaga ko ai dole annabi ya kuka bayan sai da kaji salamun lalata. To wannan kenan. Amma wa'annan duk abubuwan aka danne ba ka jin labarin sai da Khadija. Shekara 15 tare da manzon Allah kan a fara masa wahayi. Ta shekara 10 da shi aka kwama har ma ta shahada tare da manzon Allah bayan an fara masa wahayi shekara 25. Amma babu hadisi an Khadijatul Kubra salamun alaiha, babu. In kuma akwai wanda ya san shi ya kawo mana yanzu hadisi ɗaya tak na Sayyida Khadija. Haka na Sayyidi Abi Talib. To an rufe ta, an danne.
Ba labarin ta kaman bat ne. Duk wani abin alheri ake faɗa ta manzon Allah babu. Sai aka zo ake ta zabga ƙarya kuma. A ce ai wance, ai wa ka fi so duk duniya? Ya ce wance. Ni ban faɗi sunan kowa ba.
Amaryar babban gida.
An lura? Haka ma ake faɗa ko? To shi kenan. A ga amaryar ai. Wata rana za ta kama ai. Ko? Bari ba za mu yi ka a ce mana mun yi taɓa-taɓe. Bari mu abin nan dai mu wuce. To shi kenan. Ina ne muka yi kwana muka zo nan gun? Na'am? Yana bayyana mana matsayin abin da ya shafi na'am, yawwa, iyali na annabta. Saboda kan mu kira sai da garje ita kaɗai a matsayin iyali a ce to sauran ba ai dai an yin da aka kare da sauran ko, amma aka ce asa rabbuhu in tallaqa kunna an yubdilahu aw an yubaddilahu azwajan khairan min kunna, wanda suka fi ku, suka fi ku mai su, saboda me ime matsayin su musulmatin, musulmai ne su fa. To wannan tambarin na farko shi kadai sai baka tsoro. An ce za mu canza masa matan da suka fi ku kamar yaya? Musulmatin, muminatin, qanitatin, ta'ibatin, abidatin, sa'ihatin, tayyibatin wa abkara. Su fa duk ba su da wannan maki. Allura? To wanda ya rasa wannan me matsayinsa, ya yake shi? Ai kaga ba mukami a nan gurin. Inda aka rasa mukamin nan ma na farko musulma, an samu matsala ai. To shikenan sai suka ce sun gyara. To shikenan daɗa, to ku zauna. Aka ci gaba da to daɗa. To usra nabawiya alkarima hiya dirasatu tadbiq. Yawa, dirasa ce ta ɗabiƙiyan, ana son aiki ne da ita, wajibi in an ji sai a aikata. Domin idan an maka dirasa wacan ta tsiya da ake wa annabi, in kika aikata tsiya a gidan mijinki, ya sunanki? Na'am, so ne ke ku faɗa da kanku. In mace tana mijinta tsiya, ya sunanta? A'udhu billahi, da kanku matsiyaciya ba. To ni dai ba ruwana, ku ne kuka faɗa. To Allah ta'ala ya raba mu da tsiya. To shi ma idan mutum miji kuma yake wa matarsa tsiya, ya sunansa shi ma? Matsiyaci. To Allah ya raba mu da wannan tsiya tsiya din. Shi yasa ake cewa an yi tsiya tsiya, ma'ana in miji ya zama matsiyaci, mace ta zama matsiyaciya, sai a rayuwar tsiya tsiya. To kaku ai za a samu matsala ko? To Allah ya raba mu da wannan. To sai yake cewa lil qiyam wal mubadi al Islami, da kuma abin da ya shafi mubadi foundation a islamiyya, allati da'a ilaiha alquran, wanda qur'ani yake kira zuwa gare ta, alkarim, qur'ani mai girma, wa bayyana, ya bayyana ta, wa tabbaqa har rasul, manzon Allah ya tabbaka, alhadi, mai shiryawa, Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, fi bina'il usra, wajen gina iyali, gina gida, wa ta'amul, da kuma aikaceceniya ma almar'ati, tare da matarsa. Ta'amul, mu'amala da mata. Manzo Allah ya aikata wannan kiran da Qur'ani yake na a zauna da iyali lafiya, matarsa ta aikata. Yaya annabi ya zauna da Sayyida Khadija, haka ake so ka zauna da matanka. Yaya Sayyida Khadija ta zauna da manzon Allah, haka ake so ki zauna da mai gida. An lura? Yaya Sayyida Khadija ta yi wa manzon Allah kan sai aure, yana saurayi tana budurwa, haka ake so ke ma ki irin wannan alaƙa tsakanin ke da saurayinki. Haka ake so kai ma kai irin wannan alaƙa da annabi ya yi da Sayyida Khadija da budurwarka. Idan ka aro wata ɗabi'a ta budurwa da saurayi ba irin ta budurcin Sayyida Khadija da manzon Allah ba, ka hau sunna ta wani. In ko ka hau wata sunna ba ta annabi ba, ka sirna ne sai yadda dai yiwu. An lura? Yawwa, ka zama ahli sirna ba ahli sunna ba ko? To wa kam abbarar rasul sallallahu alaihi wa sallam bi qawlihi, da yawa kuma manzon Allah ya fassara mana da maganarsa, wa fi'ilihi, da aikinsa, an qimatul mar'a, akan ƙimar mace, fi hayatul rajuli, a wajen rayuwar namiji, wa fi hayatul mujtama, da kuma rayuwa ta mujtama. Manzon Allah ya furta mana kima ta mace irin yadda aka ɗauka. Ƙila wani abun in ana magana, yawan magana da manzon Allah yake akan Sayyida Khadija ko, ƙila wasu ce kai ka gani kaman ba annabi ba. Za a samu wanda zai iya faɗin haka, yawan ambatan Sayyida Khadija da yake yi haka. Bari ma mu ƙarasa magana ku ji har in je inda nake so. To manzo Allah ya fassara mana rayuwa ta mutum shi kadai da kuma rayuwa ta hayatul mujtama, yanda ya zauna da Sayyida Khadija da yanda kuma Ya koya mata mu'amala da mujtama, da shi ma da ya zauna da mujtama, ta zama abun koyi ga matan mujtama, ya zama abun koyi ga mazan mujtama. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam, amsalin qauluhu, misali yake cewa faɗin manzon Allah ya ce an-nisa'u shaqa'iqur rijal, mata shaƙiƙan maza ne. Shaƙiƙai ba? An lura, shaqa'iqul rijal, shaƙiƙai wa ake cewa da shaƙiƙi? Ba wanda kuke uwa ɗaya uba ɗaya ba, ta ce masa yaya ko ya ce mata yaya in yayansa ce. To shine aka ce to maza shaqa'iqur rijal. Akwai wani abu da mata suke yi, amma wannan lokacin ne aka fara, ban sani ba ko da daɗiya dama ana yi. Irin mace in tana da saurayi ta nika ce masa yaya, idan har ma mata ce. Wani lokacin ma zaka ji wani gidan suna ya bi ana cewa yaya. Dan ni na sani a nan akwai wani yayan mu wanda shi ya riƙe mu, mun yi karatu a hannunsa. Duk gidan yaya muke ce masa gaba ɗaya ma da muka taso. Kuma har yanzu ma ko waya ta ma yanzu haka sunansa yaya ne nasa. Kuma abin nan duk yayi farin gemu ma haka, amma yanzu haka waya ta a cikin sunansa shine wanda ya ɗaura auren Fatima haka, babban yayan mu ne nan gidan Isa muka zauna. To haka za a gani ita kuma matan har yanzu din anti muke ce mata. An lura, kaga ashe irin waɗannan abubuwan da suke juyawa yakan yi ta'assuri. To shi da aka ce masa maza shaqa'iqul annisa'u shaqa'iqur rijal, mata shaƙiƙai ne na mazansu duk inda suke. An lura, saboda haka yake cewa kuma min akhlaqil anbiya, wannan yana daga cikin ɗabi'un annabawa, me hubbin nisa, san mata. Amma ka san akwai ila a urfi na bahaushe aka ce wane yana da san mata, akwai fasara da ake daban ko. Sannan a urfi yana na annabta, abin da ake nufi da san mata, lokacin da aka aiko manzon Allah, in an haifa mutum ya mace me yake mata? Ya binne? Yana so? Yawwa. To da Allah ya gwada masa aya, shugaban annaba ka co kaf, sai aka bashi mace, ba daɗi ba ragi. Da aka ce inna zaina kalkausar, ana masa gori bai da yaya, da aka da sai aka bashi mace, saboda yanto ya'ya mata daga kangin da aka saka su na tsana. Kuma har ma aka ce cewa a lokacin jahiliya idan mutum aka yi masa bishara da an masa haihuwa a gida, yana tsuma ya ji me aka ce, me aka haifa, me aka haifa. Da an ce mace ya turmutse fuska ya ɓata rai, ya ce kaman shi, sai kuma mutane sa masa ido bari su gani wani zai yi namijin ƙoƙari. Me namijin ƙoƙari? Ya je ya ɗauke tun tana jaririya, ya warce ta daga hannun uwar, ya buga da bango, ya gina, ya rufe. Yanzu ko uwa za ta yi haka ta yabi jaririya a warta, ka buga mata da ƙasa, ai in ba ni ƙadar ba inda wuƙa kusa, yawwa ila ta buga wa mutum ko. To haka suke wancan lokacin. In mutum in yi ƙoƙari ne ya bari ko a yi suna ko bayan suna, ko ya ribace ta dai ta hanyar wata dalilai, ya ɗauke ta je sai dai ta gabata nan. Dama ita da ta dawo ko ta shiga wanka ta fito ta shiga ɗaki ta gaba ya ta ajiye zuciya, shikenan an yi abin da aka yi, shikenan da. Kuma akwai kwamanda wanda yake jagorancin operation na 'ya'ya mata. Ba zan faɗa muku sunansa ba, yawwa ba zan faɗa ba. Kwamanda ne sosai operation na 'ya'ya mata. Duk inda aka haifi 'ya'ya mata suna bin unguwa unguwa da an yi haihuwa gidan wani kuma ji an ce an haifi 'ya mace, ya kaddamar mata koya, ya ce anya kuwa. To kawai ya dinga zuwa da matasan unguwa suna ya sun kaddamar da wannan 'ya jaririya. Inda ya kware kenan. Ko a tarihi an ce ya zo ya musulunta ko kuma har ma an bashi babban mukami, amma bai taɓa mubaraza da namiji ba. Amma mata tab ya makanta da yawa, ya gurgunta da yawa, ya kashe da yawa mata. Ina ga ta ƙarshe wadda ya makanta, ina jin ita ce ko mai sunanta ba, ko Asma'u ce kanwar sai Abubakar, Sayyidina Abubakar. Lokacin da ya rasu aka za tana kuka, ya ce uban wa ya ce ku rinka mana kukan mutuwa. Ya fawo ya mare ta, idan ya fashe, ya mata ido ɗaya. Kai ya fa yi aiki ba namiji ne. Yawwa. To irin wa'annan, to yanzu wannan ana iya cewa yana son mata, ya tsane su, ya tsane su. An lura. Amma kuma kaga mace ce ta haife shi, kuma shi ma yana da mata, amma kuma ya tsane saura. Kun san dalili? Sai da Zara ce baya so, sai yasa duk jinsin ta bai ƙauna, duk jinsin ta da ka san Fir'auna da ya ƙi Musa ba ya kashe jarirai ba. To shi wannan dama asalinsa tun daga shedan, wani ma kaulin an ce shedan ne ya rikita operation sai da Zahara yake, shi yasa ya dinga ta kashe mata, kuma ƙarshe dai sai da ya kashe ta din, shi ne ya kashe ta. Kila wani ya ce waye, Ba za a faɗa ba, ka je ka karanta tarihi. Mu ma ba mu faɗi sunansa ba ko? Yawwa, mu faɗi sunansa ba. To wannan operation kashe 'ya'ya matan daman a kan sai da Zara ne yake yi, kuma dai sai da dai burin sai cika dai ya zo kanta dai shikenan kuma daɗa hankalinsa dai ya kwanta. Ashe kaga faɗa da mata da ƙin mata ba ɗabi'a annaba ba ce, ba ɗabi'a a imma ba ce. To saboda haka kada wani ya fassara mun ce daga cikin wannan ɗin annaba ce hubbun nisa, san mata. To ga irin soyayya da ake taɗi, ba irin taka ba malam ustazu. An lura? Yawwa. Ala ya kuma cewa manzo Allah ya ce ku saurara guji, khairukum khairukum li ahlihi ko khiyarukum khiyarukum li ahlihi, duk wanda aka ga dama za a yi. Khairukum wanda ya fi ku, khairukum li ahlihi shi wanda ya fi ku alheri ga iyalinsa. Ka gani ko? Fiyayyen ku shine wanda ya fi ku alheri ga iyali. Amma iyali ƴaƴa da maza da kuwa me ake nufi ga mace? Wanda ya fi tausaya a matarsa shi ya fi. Ko ka ce khairukum khairukum li ahli ko khiyarukum khiyarukum, ma'ana in an zo abin za a yi zaɓi, wani za a bashi, za a wakilta shi wani abu na a tausaya al'umma ko a bashi jagorancin al'umma ko wani abu. To in za a yi zaɓe sai a ce to khiyarukum khiyarukum, ku zaɓi wanda ya fi kowa girmama matarsa a cikin ku. An lura? In wannan ya to buguzun buguzun ya ce ai ka taɓa haka, ka daki bakin matarka, ko ka taɓa riƙe bulala ka zane ta, ko kaza kaza. An lura? Ko kuma ka taɓa ce mun, ka taɓa ce alwana kaza. Mata ai sai da duka wani ne, ba zan faɗi sunan sa ba shi ba, amma ba wancan ba ne ba, wannan a wannan lokacin ne. Wata rana wani ya je ke gane da ya ce wa sista tab wannan sistocin da zamani ai sai kana haɗawa da duka. An lura? Yawwa. To kaga wannan in za a zaɓe shi ya jagoranci jama'a, za a zaɓe shi? To Allah ya sawaka. An lura? To shine yake cewa kiyarukum kiyarukum li ahli ko khairukum khairukum. Mun ana batun cewa na fi kowa. Yanzu misali ba ana cewa wa ya fi kowa kusanci da sayyid? Na'am? To sai da ya ce to wanda in kuna neman wanda na fi so a cikin ku shine wanda ya fi kowa kyautata matarsa. Yawwa. La halo a wai misali, ai ana kawo misali ne ko? Yawwa, an ce wanda ya zagi a kasuwa. Yawwa, to zaɓaɓɓen ku shine zaɓaɓɓe ga iyalinsa. Ko kuma in zaɓi za a yi wanda ya fi a waje na kenan. In kuma a garin ku waje za ku zaɓi wanda zai ci gaba da kula da al'amuran ku. To duk wanda kusan cewa yana ɗirkan matarsa in kuwa zaɓa to akwai matsala. Yawwa, to shine. To saboda haka abin nan kenan. To yake cewa wa ana khairukum li ahli, inji annabi ya ce ni na fi kowa a cikin kyautatawa iyalina. An lura? Ku duba sai da Khadija abin da ta rinƙa masa ko? Ga kuma wa'anda hamma ina jin ɗazu na ɗauko maganan nan na batun wata ran suka goma masa, manzo Allah ya ɗauka kansa ya yi yaji ake cewa ko? A tarihi akwai wannan? Ka a ce a bakin mu a gadi. Manzo Allah ya taɓa yaji da gida? Ya taɓa yi. A lokacin sai da Khadija? Yawwa. Yawwa. A lokacin suwaye? Ka ku faɗa. Yawwa, ka a ce mu ne muka faɗa. Amma dai an kawo an ce ya taɓa yaji, shine ma dalilin wata ya yi 29 ya ce to zan ba ku sai na yi kwana 30, sai na yi wata ɗaya zan dawo gida. Ran da wata ya cika kwana 29 sai annabi ya dawo gida. Sai ɗaya take cewa da ɗaya, me nake gani? Wani ɗan motsi nake ji, wance duba me muke gani? Yau nawa ga wata? Da aka ce wata za a yi. Yau nawa ga wata? An lura? Ana kawo a duniyar sunna. Da wace ce da wace ce ba mu ne za mu faɗa muku ba. Kun san an yi ko ba a yi ba? Sun san an yi? To ko wace ce da wace ce sai ku auna ta da sai da ka ta taɓa manzo Allah ga? Ba ta taɓa ba. To saboda haka sai manzo Allah ya ce musu ai yau wata ya cika 29. Wata akwai mai 30 akwai mai 29. A ƙaunin su na sunna sun ce daga ranar ne aka fara wata. An fasa 30 ɗin to tunda kun wa annabi gori sai ya zama 29 tun daga nan aka samu a wani ƙaunin haka suka ce. An lura? To kaga wannan ai akwai bambanci da zaman manzo Allah da sai da zaman su ko? To a ciki nan wanne ne abin koyi? Kisa mai gidan ke yaji, ya daka yaji da mai tafarnuwa ko mai ya je ya buya a wani waje sai ya shanye zai dawo. Ko kuma to shine sai ka cewa menene min majmal hadhal arad, daga mafi kyautatar wannan arad. Arad shine abin mu'arada, Abin da aka bujiro mana da shi ko abin da aka bujiro mana da shi na duk abubuwan da aka yi a shimfiɗan nan, yake ce mana tu'rafu fi qimatul mar'a, a ciki za a gane ƙimar mace fil islam, a cikin musulunci, kuma wa mawqi'iha, da kuma matsayinta, an lura, fil mujtama, a mujtama, kuma wa haqqiha fi bina'il hayat, da haƙƙin da take da shi akan gina rayuwa, wal musharakati fiha, da kuma musharakarta a cikin rayuwa din, ba ita matar ba, fiha, a cikin rayuwa. Nan za a gane kimar mace da matsayinta, da kuma matsayinta a mujtama, da haƙƙinta a wajen gina rayuwa, wal musharaka. Haƙƙin can na farko da aka ce ba za a yi mata aure ba sai da wanda take so, saboda menene? Ana so a samar da usra ce tsayiba mai tausayin juna. In ko aka taso aka samar da usra wadda take bata tausayin juna, yanzu kagan wata matar in irin masu zaman kamar na maguzanci ko in ta sa wa mijinta wani suna na banza tana gaya masa tun lokacin ma da ba ta son sa, in yayi suka zama mantakewa aka yi rashin sa'a har aka yi yaya, wannan sunan za ta rinka gaya masa. Ɗazu ba na ce yaya yana mun mai gida ba, sai ƴaƴansa duk da su rinka ce masa yaya. Yasa wata da ta ɗan gota ga ta fara yaya za su ɗauki wannan, sai ta canza wani nau'in suna saboda tana so ƴaƴanta su taso da wani suna ba irin wannan ba. An lura? Sai ta canza. To idan tana da wani suna ko tana ce masa gada marki, yawwa, wannan suna ya ce ki rinka jiya da mijinki gada marki. To in tana jiya da mijinta gada marki ko shi kuma kila ya rinka ce mata bi zaro, yawwa. To yanzu in suka yaya, wani suna ƴaƴan za su so da shi? Kana nan ɗanka in ka dawo ya ce gada malki, yawwa, ko shi ma ita ma kuma ya ce mata tabai jalo, ya ce mama mace ya sunan maman ku, ya ce tabai jalo, baban kuma ya ce gada malki. Ko da sunan ka a mai kyau ne, ita ma sunanta mai kyau ne, amma in dai aka tawo da wannan sunan haka za a ɗauka. To kun gina 'ya'ya akan alheri ko kuwa? To me ya jawo? Me ya jawo take kiransa daga damarki? Saboda tana son sa? Yawwa. Me ya jawo yake kiranta da tabi zaro? Saboda yana son ta? Yawwa. To kaga duk wannan bai dace ba. Kamata ya a ce tun asalin shi ne ya gani yake so, yasa aka je aka tambaya, aka gaya mata wane ne ya aiko ya ce yana son ki, ya miki? In yayi ta ce eh, in bai ba ta ce a a a bashi haƙuri, muna gaisuwa ta mutunci, a ci gaba da gaisuwa ta mutunci, amma batun zamantakewa na auratayya gaskiya bai mun a cikin mazajen da zan iya zaman aure da shi ba. An lura? Malam yake ko kuma a gari aka saba a gari, ko sarki ko Alhaji. An lura? Ɗazuma na ga an turo wata komadi na wasu 'yan wasan barkwanci ko aka ce wai wata ce ita ma ana so ta zaɓi mijin da za ta aura, sai aka ce a nan da shi mai faɗa ya ce ban da shi, ya ce a cikin layin nan zaɓi wanda kike so, ko sarki ko yaron sarki ko kowa ya ɗayan ma. Sai ta ce yaron sarki ne ke ce. Sai sarki ya ce za ka bar garin nan don uban. An lura? Ita ta ce yaron sarki take so, wai sarki ya ce za ka bar garin nan don ubanka, ai ba garin ubanka ba ne ba, daga cewa shi take so. An lura? To ai kaga zaɓi ne aka bata ko? To da ta auri sarkin kuma da ta wa sarki alkunya saboda yana da mukami. Ka san ita mace ba ruwanta da mukami, ba ruwanta da naira ko ita kawai in dai tana so shikenan, daɗa da mukamin ka ko talaka ne ko menene kai ba ruwanta ko. To wannan shine abin da ake so a ba su wannan daman. Me yasa Allah ya sa musu wannan antivirus din a cikin zuciyarsu, wanda su ba kuɗi suke ba, ba sarauta ba, ba balarabe ko koya mutum yake. Za ka iya ganin mutum ya to yana ɗingisa ƙiƙiƙit, in ya daga ƙiƙiƙit, amma ta ce shi take so saboda me? Shi ta gani na daji ya mata haka da musamman da ɓangaren mata ɗin, kuma a kaɗa a raya a ce gurguru fa, ta ce ita shi take so da haka, kuma an zauna lafiya lau bayan da aka iya. An lura? To wannan zuciyar tasu ta musamman ce Allah ya yi musu, shi yasa ya ce a ba su dama. Idan suka ce in ta ce shi take so, su sai auna a gani. Ka san gurgunta ciwo ce da ake ɗauka? Na'am? Yawwa, kaga zaka iya ganin gurguwa ko gurgu amma 'ya'yansu duk zagada zagada a tsaye. Haka nan mutum gajere kawanni ko ya gansu da 'ya'ya kuma duk dogaye zaga zaga ko. To kaga wannan kenan. Amma idan ya zamo wani nau'in abu ne wanda yake za a iya ɗauka. Ka san akwai nau'in halitta musamman yanzu lokacin nan na awo da ake yi ko wanda nan muka ce gara tun wuri kafin a yi nisa a je a yi, kada sai an yi nisa a je a auna likita ya ce ba zai yi aure ba, su ce su wallahi a yi da haka. An lura?
To shine a irin awon nan ana aunawa a gano ai ko sikila ko kaza da sauransu ko. Kaga duk irin wannan in shari'a ce, musamman ta ɓangaren likitoci, kaga ba zai zace ba, zai zama haramun ne. To za ta halasta haram kenan, ko ya halasta haram, ko su haramta abin nan, haramta halal. An lura? To kamar haka. To kaga idan a awo ne aka yi, zai zama to dole a duba a gani me magana shari'a akan wannan awo. To daɗa dai bari mu maimaito ko. Fal mar'atu, mace, fi shari'atul islamiyya, a shari'ar musulunci, hiya allati tunsha'u aqadu zawaj, ita ce take farkon bubbugo da, yawa bari mace bubbugowa, ita ce ta bubbugo da aqadu kullun azwaj, auratayya. Fa hiya taraful ijabi, ita ce ɗarafi na ijabi, kuma tarafu insha'il aqadi, ita ce gefen bubbugo da shi farar da ɗaurin aure, wa iqa'ihi, da aukar da shi. Kuma wa yumathalu ar-rajulu, shi kuma mutum namiji yan mathal ne shi kuma a tsarafal qabuli, a gefen karɓa. Shi namiji ya tsaye a matsayin shi ne mai karɓa, ita mace ita ce ɓangaren ijabi, an baka, amma idan bata yadda ba fa, na baka dama ka zo gidanmu ka nemi aure, ta maka ijabi, in ka yi kabuli ka ce to. An lura? In mutum bai kabuli bai ce ha ba ke din hawa nan fa nake goge miki majina daga hanci, ka ji makaryaci wallahi ka an lura? Ka san akwai irin wannan abin yana faruwa ko mutum ya to sai ya ce bai yadda ba kaza kaza. To in wannan na wasa ne da raha, sai ka ga kila an yin ko da kuma ka ɗauke ta ma ka taba goge mata majina a waye, ƙarshe sai ga dai an zo da ƙarshe ita ce kuma da naka kawo ma tuwo kana cewa ka miyan nan ta yi daɗi dan ƙaro mun. An lura? Yawwa, to shine. To saboda haka wannan yin Allah ne. To ya ce wayu matsalar rajulu taraful qabuli ko wa sihhatul aqdi, da kuma ingancin a daura auren. Shi yana ɓangaren kabuli da kuma ya ce mana ingancin daurin aure mutawaqqifun, ya tsaye ne ko mutawaqqifatun, tsayi ya ce ala ridal tarafaini, yadda mutum biyu dawa dawa. Yawwa, da namijin shi kansa, namijin in bai so ba zai yiwu ba. Haka nan ita ma macen, yawwa, wa qabulihima, da karɓar su su duka, kowa an aka yi mata yi sai an ga ya karɓa, ya ce eh ya yadda. An lura? Wala yasuhu aqdul mukrahi, daura auren wanda aka tilastawa auren bai ɗauru ba. Ɗazu mun yi ɗan gajeren magana a nan mun wuce ko? Yawwa, yanzu aka tilasta budurwa aka kakaba mata aure da wanda ba ta so, in dai a wajen Allah da Annabi ne da Ahlul Bait, auren bai ɗauru ba. Shine inda aka kama mana nan cewa menene la yasihu aqdul mukrahi, wanda aka tilasta. Kamar yadda ka san har wala yau kuna zaune da matarka haka kawai aka ce ai ban ai ashe wane shi a yake, ko kuma da an daɗe da sanin cewa shi a yake, amma ana kwantsa mawaƙiya ya ce wallahi ya sako muku yaku, in kuma ba haka ba a zo a haɗa da shi da ita a babbake gidan. Sai su ce dole sai mutum ya saki matarsa, ko to a zo a takura mutum a ce ya sake ta, ko kuma rigingimu da ake samu na ɓangaren uwa da 'ya'ya, da ma'ana mace tana da ɗa ya yi aure, wani tudu wani gangare ta kama gaba da matar, ana nan ma ta ce sai na sa ya sake ki, ana nan ta ce zan tsine ma in baka sake ta ba, kaza kaza. To shi ma wannan sakin ko ya saki, sakin bai ba, saboda me? Tilasta masa akai, a zuciyarsa bata saki ba. An lura? Kuma sai zuciya ta saki, saki yake iya yiwuwa. To yadda ka san ɗaurin auren wanda aka tilastawa bai ba, ɗaya macen ko namijin, haka nan shi ma sakin wanda aka tilastawa shi kuma ya saki namiji, shi ma sakin bai ba. An lura da wannan? To kaga duk wannan sai a taka a hankali, kar a je a yi ta ɗaɗɗora auren duka. Ka san yanzu ana haka, sai a zo a tilasta mutum sai ya saki matarsa, ko kila ma har da barazana saki kisa, sai ya ce to ya saki ɗin. An lura? To kuma in ya saki ya saku, to in ta je ta yi aure, auren ya yi? To kaga za a iya haifar 'ya'ya masu faɗa da 'ya'yan annabi kenan, 'ya'yan haram, ko su zo su ta faɗa da 'ya'yan annabi. Ko ana tafiya a harka ya kaji yaro ya daka tsawa ya ce shi ba wani babba. A ba wani babba, kai ne babba, to jamu mu je. Duk ire-iren wannan 'ya'yan su ne ake samun wannan matsalar da su a gani ko. To saboda haka kaga dole ne a taka a hankali da abin da ya shafi kiyaye tsatso ɗin nan. To shikenan, a auren mukurahi, kun lura da wannan mukurahi din, me za a yi wara? Fataha shine wanda yake nuna wanda aka tilasta. Mukurihi fa wanda ya tilasta. Yawwa, saboda haka mukurihi shine fa'ili, mukurahi mafa'uli. To wanda aka tilasta aka ce sakata, ya ce na sake ta, ya ce a to in ba haka ba me ma kaza, to bata saku ba. Ko an daura muku aure da wanci, yi wallahi ba ya so, ce to sai ka mutu.
An ɗaura. To ba shi ne ya mutu ba, amma auren da ya mutu. Kuma in ya kulla kayansa ya yi wajen Fatakwal yaya. Shiru shiru, ya dawo gobe, ya dawo wata ɗaya, ya dawo wata 4, ya dawo wata 5. Haka kawai kun zo kun jingine yar mutane saboda mulkin mallaka. Ba haka ba ne ba, tunda Allah ya ba da wannan dama a bawa a ba da wannan fursa, shine hakikanin rayuwa mai kyau. To kaga in ya gudu shikenan. Haka nan ita ma kuma in ta ruga ta tsere. Wata rana na san akwai wata malam Tudu ne ma ya ba mu labarin ta haka, muna karatu yake cewa a shi ma yana magana ne akan auren dolen nan, cewa akwai wata karuwa da aka sani aikinta karuwanci, amma sai ta mutu aka jefar da ita kuma ta kirbiya. Karuwa ce ba, malam Tudu yake ba mu labari, aka an wulaƙanta gawarta a garin da ta rasu, amma kuma sai ta kirbiya fes, kullum jikinta fes. Ta aka yi haka shine aka jama'a suka zo suka ɗauke ta, aka je aka binne. Wani tudu wani gangare, sai aka yi tambaya waya aka yi haka, sai aka ce to ita dai su dai abin da suka saki suka sani, eh to kamar wannan kenan. Aka yi bincike sai aka gano auren dole ne aka yi mata na farko. Sannan ita wannan wadda ta mutu kenan, akwai wadda ita kuma tana gidan karuwai a zaune, karuwanci take, amma sai aka lura da ita duk ranan ba jiya Alhamis ba, daga Alhamis zuwa Juma'a irin yau ba ta karuwanci. An lura za ta yi zaman ta salatin annabi daga ran Juma'a zuwa Juma'a, sai Juma'a ta zo. Ita ma dan labari da ya zo sai aka tura aka je aka tuntuɓa aka ji ita waccan da bata riɓe ba auren dole aka yi mata. Kuma wani ƙaunin ma kaman wannan haɗin dai kaman a haɗe ne malam Turi ba mu labari a ce daman duk daren Juma'a gashi su maza abokan zama. Aka bincika kuma aka ji ya aka yi, sai aka ce auren dole ne dama aka yi mata, shine ma ya kata ta kama karuwanci ɗaya. Amma ita wannan mai daren Juma'a nan kamar ma an ce an yi magana ne da ita face to face, menene ya sa ta to karuwanci, ta san kiman wannan. Sai take cewa auren dole aka ce za a yi mata, ita kuma ba ta son sa, kuma ba ta da wani inda za ta iya zuwa ta ɓuya in ba nan ba, sai ta zo ta zauna a gidan karuwai. An lura? To kaga yana da haɗari. To yanzu wannan karuwancin wata yawa kanta, wata yawa waɗanda suka tilasta mata, su suka turo ta. A gani ko? Ai aka ce mana la ikraha, aure ba addini ba ne, ba a tilasta mutum ya yi addini dole. In ko ka tilasta mutum ya yi addini dole, to yanzu fa duk abin da ya kai kai zaka biya shi. Ya isar da sako ake ta hanyar hikimomi da abin nan kyawawan ɗabi'u. To wannan da ya daɗa shine jama'a, bari mu wuce ko. Walaha an tuhaddida, kuma ita wannan mata tana da daman ta yi tahaddidi na sharuɗa. Tahaddudi, tahaddade, ta sa haddi. Ba ana ce akwai haddi ba? Yawwa, in mutum ya kaza a yi masa haddi. Ka san haddi ai ko? Yawwa, akwai haddi. In mutum ya cire kunne an cire masa, in yi kaza. To tahaddidi dai mai ta yi barazana, bari mu ce barazana mina shuruɗi na sharuɗa ma ta sha'u, na abin da duk ta ga dama, illa ma harrama, sai abin da aka haramta. Za ta yi tahaddudi da cewa za ta kashe mijin, kaga ba a yadda ba ta yi tahaddudi na cewa za ta kashe miji, ko kuma ta yi tahaddudi in ba wana ba ba za ta auri kowa ba, shi ma tahaddudi ne. An lura? Shi ɗin take so, shi za ta aura, illa ma harrama, sai wanda aka haramta. Yawwa, na ɗayan biyu kenan. Ta yi tahaddudi na ba ta auri kowa ba sai wane, sai in wannan wanan an haramta mata ta aure shi ta gefen lafiya ko tarbiyya. Idan likitoci suka je suka auna suka ce yana da matsala kaza, ke kuma kika ce ko yau za ki mutu shi ke so ki aura, ba a yarda da wannan ba. An lura? Haka nan kuma balantane ɓangaren abin da ya shafi a tarbiyya. To shikenan, bari mu wuce gaba. A tahaddid min ash-shuruɗi ma tasha'u illa ma hurrima ko ma harrama halala, abin da zai halasta, abin da zai haramta halas, ko kuma halala haraman, ya haramta ya halasta haramun. Kama lirrajuli, kamar yadda namiji yake da dama, yake da haƙƙi na zatihi a zatinsa. Wa fi dirasatina, a cikin karatunmu wannan da muke na hayatul mar'ati, na rayuwar mace, wal usra da family, al uswa abin koyi, wal qudwa abin jagora, Khadija, sai da Khadija salamu alaiha, zaujin rasul, a matar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. To ashe waya ta mabudarki matar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, a abin nan mahaifiyar Fatima da Zahra, amincin Allah ya tabbata a gare ta. An lura? Yawwa.
Makullin baba na.
Na'am, sai ke ce mana Khadija ta zaujin Rasul sallallahu alaihi wa sallam, yayi haƙuri sai mun Ai a buɗe kan yake ko? Oke, ga yanan gefe. Na'am. To shine insha Allah sai zamo zaujin nabi wal qiyam ko bi shakkal Khadija zaujin Rasul sallallahu alaihi wasallam ko yake mana tattazu, tana bayyana mana kullu tilkal ma'ani, tana bayyana mana dukkanin wannan ma'anoni wal qiyam da matsayi bi shakkali amali na siffa ta aiki mujassadan, wanda aikin kuma za a mai da shi ya zama maka jiki. Duk an gane wanda da muka faɗa a baya. Fadirasatu hayatu Khadija, dirasa karanta rayuwar Sayyida Khadija, wa usra ko mu ce family annabawiyya alkarima, iyalin annabta mai girma, hiya dirasatu tatbiqi, dirasa ce da ake so mutum ya tsabbaka, ba iya ta'alim kawai ba mutum ya karanta, ana saka rinka practical ɗinsa lil qiyami, haka ne akan qiyam matsayi na mutum, wal mubadil islamiyya da kuma foundation na musulunci allati da ila hal qur'an, wanda qur'ani ya kira zuwa gare ta, alkarim mai girma, kuma wa bayyana ha, ya bayyana ta, wa tabbaka har rasulu sallallahu alaihi wa sallama, manzon Allah alhadi mai shiryewa ya tabbaka ta da shi da ita matar tasa, fi bina'il usra, wajen gina family, iyali, samar da iyali, wa ta'amuli da kuma mu'amala ma'al mar'ati da mace, inda ake mu'amala da mace. Wa kam abbarar rasul sallallahu da yawa fassara wannan abbara din ibra ce allura, manzo Allah ya fassara mana ira da aminci Allah tabbata a gare shi bi qaulihi, ta hanyar faɗin sa, wa fi'ilihi ko aikin sa, an qimatul mar'ati, akan kiman mace, fi hayatir rajuli, a rayuwar abin da ya shafi mutum shi da matarsa, wa fi hayatil mujtama, da kuma rayuwar mujtama, duk an gane mujtama ko, amsalin qaulihi, misali kamar faɗin manzo Allah da ya ce an-nisa'u shaqa'iqur rijal, mata shaƙiƙan mata ne, ma'ana komai ba a rabawa, duk abin da za a yi ana tare da mace da namiji a komai ne. Ka gani ko, innal muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minati wal qanitina wal qanitati, gashi nan duk abin da aka jero haka ake kawowa ko. Yawwa, to shine sai ke ce mana min aka yake ko na tsallake shaqa'iqu, yawwa, ya ce min akhlaqil anbiya, yana daga ɗabi'un annabawa hubbun nisa, san mata. An gane abin da na faɗa baya ko? Yawwa, to shine ala ya ce tsaya ku saurara ku ji, khairukum khairukum li ahlihi, fiyayyanku fiyayyanku ga matansa, wa ana khairukum li ahli, ni kuma ni ne na fi ku kowa kyautatawa abin da ya shafi mata. Yace min majmala hadha al, yana daga mafi kyautatar wannan abin da aka bujiro mana da shi. Yace me tu'rafu qimatul mar'a, saboda a san kiman mace fil islam a musulunci, kuma wa mawqi'aha da matsayinta fil mujtama a mujtama, wa haqqiha kuma fi bina ilhati, da haƙƙin da take da shi a wajen gina rayuwa, wal musharakati fiha, da kuma musharakar ita macen a cikin rayuwa. To wannan shine ƙarshen tamhidi da mai littafi yayo mana. In Allah ya kai mu sati na sama inda rayuwa, to za mu shiga kuma magana akan wace ce Sayyida Khadija. Za a fara mana magana da Sayyidatu Quraish, shugaban Qurayshawa. Kaga aka sama Quraish maza da mata kenan ko? To insha Allah sati na sama wannan za mu tashi. Idan akwai mai tambaya akan abin da aka karanta ko, sai ya bujiro da tambayar tasa ko? Eh, akwai mai tambaya akan abin da aka karanta?
Mai kira, akwai gaba ta wani yarda ɗin nan. To akwai wani abubuwa da yanzu kusan wannan lokacin yakan ɗan faru musamman ga waliyai haka lokacin ɗaurin aure. Shi waliyi idan wajen gabatar da siga ɗin nan, yakan wakilin mace yakan ce na bayar da auren yarinya ga shi wane ɗin. Wajen mai karɓa ɗin wani lokacin akan sami akasi ko na rashin sanin sigan ne ko waye, sai mai karɓan ya ce na karɓa.
Eh, to daman kaga ai haka ake, su sai sun yi gyara a wannan duk da yawa da yawa hala kaga an je ɗaurin aure, in dai su sai suna wajen ko ɗaya daga almajiransa sai sun yi gyara.
To shi Mutane da yake faruwa a haka ya
Haka aka rinƙa yi. Eh, shine kaga abin da aka saba a al'ada ko, zaka ji an ce mun zo neman iri, sai a ce an baku. Kaga tun farko ma ɗaurin auren ba da mutum ɗaya ake ɗaura ba. Duk ɓangaren da suka zo wajen nema angon nan da su ake ɗaura auren. Ita matan maza da yawa ce. A wajen shari'a fa, mun zo neman iri an baku mun karɓa, ce Fatiha da Salatul Fatihi. An lura? Amma a ƙa'ida yanzu inda shi ne da shi Na yarje maka ko zan aure ka akan sadaki kaza in ka yarda. Ce na yarda zan aure ki akan sadaki kaza inda zai yiwu a ce mutum da to amma tun da haka ba zai yiwu ba, da wakilci ne. Wani ne ya zo neman auren ki? Eh, na yarda ina son zan aure shi. Ko wancan nake so a gidan wani? Eh, mun je mun tuntuɓa sun ce za su baka. Yaushe za a yi ɗaurin aure? Na kaza. To za mu je. Su ga waliyansa ga waliyai. Wani ne ya aiko mu neman auren yar kuwance wane kaza da kaza. Kan lura? Sai suka ce ni wane na aura wa ɗanka wane da ya wakilto ka neman ƴata wance, to na auren masa da ita akan sadaki kaza, in an gana ma a faɗa. Sai kai ma da gaba, ni wane na karɓa wa ɗana wane auren ƴar wane wance akan sadaki kaza. An lura? Amma in ya ce na baka, ka ce ka karɓa, da an ɗaura da kai aka ɗaura. An lura? Akan sadaki kaza. To mafi yawa kun lura? To kuma mafi yawan aure haka aka dinga ta yi.
Haka yake faruwa har yanzu.
Shi yasa ake ta samun yaya ga ana dukan uwa ko ɗaya ya dinga naushin babansa.
Malam, to me siga? Na ga wasu garuruwan suna yin siga kafin
Eh,
Shi ne sigar wannan.
aure musamman.
wannan ita ce sigar. An baka, na karɓa. Mun ba wanda ya wakilto ku yar mu wance, mun karɓa wanda ya wakilto mu auren yar ku wance, kuma haƙƙi ne in ya zo ka je ka gaya masa har wala yau. Na karɓa. Yanzu misali in kamar ₦10,000 ka ce in kiyawa ne, in na karɓa na ce na karɓa masa na zuba a jihu, da na da gida sai ban neme shi ba. Wa na karɓuwa? Ana jiga har yanzu? To haka auren nan yake ba. In baka bashi ba, in aka kwana shiru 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 shiru, baka ba za a bugo waya a ce mun turo da sako, wane ya karɓo maka kuɗin ka ya ce zai kama ko yawwa. To yanda ka san in ka karɓo kuɗin nan, in ka je ka bashi ne shine ya bayi ko. To shi ma ɗin an dawo sai kuma an je an same shi, to kai wani an baka auren wancan, na karɓo ma, na zo na shaida maka na karɓo maka auren wancan, sai ya ƙara tajadidi ya ce ya karɓa, daman shi ne ya wakkala. To wannan ba shine aure. Amma duk wasu sauran abubuwa da ake yi to a ware ake, ba aure ba, a ware ake. An lura?
Na.
To shi yasa kuma kaga gashi nan rayuwa tana ta faɗa wani cikin yanayi, sai dai Allah ta'ala ya gyara. Amma mutane da daman gaske suna gane an zo guri wani lokacin in su sai za su gyara gaji gaji. Malamin yan shi annan shekara nawa ana ɗaurin aure ko? To shekara nawa ana fama da ku ku zo ku ba ahlul baiti kun kasa. Ai wannan gurgun ɗaurin aure shi yake faruwa. Ai ta rigima da mutum ya ce shi fa kai yanzu sai da nawa ne. Kai sai da nawa ce kai, sai ga mutum ya wani garau ka gaya masa batun ahlul baiti ya gane kai haka ne fa. To amma an lura? To wannan dai shine dan gyare-gyare da ake a siga. Kuma wannan dai ita ce sai suka gwada mana, kuma shine rubuce a littattafan ta fiqhu na Ahlul Bait daidai gwargwado iya abin da muka sani, ba duka muka sani ba, ma mun fara karatun ba har yanzu karautu muke yi, an lura? Amma dai duk malami in ya ji ya san cewa eh haka din ne. To wannan shine. Akwai wani ɓangaren kuma a karatun da muka yi?
Salamu alaikum.
Na'am.
Malam, kamar akwai waɗanda su shi ya san ba a son shi ɗin.
Eh.
Amma kuma idan ta matsa sai ya ce to ta biya ta bashi sadakin shi, har ma in ya tashi sai ya ninka shi wanda ya bayar, kuma ai ya san ba ita ya ba sadakin ba.
Eh, lokacin kafin misali kafin a yi aure kenan ko ta ɓangaren iyaye.
Eh, kafin a yi auren, in aka yi auren.
Kuma tun farko su iyaye dama ai an gaya musu ba a so, ko iyayen ba su sani ba?
Sun sani.
Sun sani ko? Sai suka nace aka yi haka. In yi wannan sai ku ce ka je wajen wanda suka karɓi sadaki, ni kawai ko ai an fita. Ina jin yana nufin ya ce za a yi abin da ake cewa a hul'i ko? Ko to ai ba haka ake yin abin da ya shafi hul'i ba. Hul'i, ina son ka, kina so na? Eh, ina son ki ne ma. Sai aka yi aure. Sai bayan an zo ya ce ka dama na haka ke sa hula, gaskiya Allah ba kai mun ba. Yawwa, an lura? To ka ga nan a irin wannan auren shine ake a kul'i. Ta yarda tun waje iyaye kowa ya sani ta yarda, sai da aka zo kawai ta ce ita kwatsam bata yarda ba, ba ta son ta, bai mata ba kawai. An lura? To nan irin wannan auren shine ake a kul'i. Sai ya ce to biya ni abin duk da na kashe, sai ya lissafo ko tiran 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 kaza na kashe, sai a biya shi. In tana da shi sai ta bashi. An lura? Ya biya. Yawwa, daidai abin da ya kashe ba, ko ma ya ƙari. Ko ya ce yanzu kin ga yanzu na yi sa'a lokacin tun kafin a fara no cash ko An biya da sadaki. Yanzu sadakin mace ya ƙara ziga ta. Yanzu a kawai yadda aka gama biki na gama zaɓa na ɗan ɗashe, ina zan samu wata iwake kaza, duk ya biya ziga ta. Sadakin mace yanzu wance bata ƙara sa yake ba ma, amma na ji an ce sadaki kaza aka yanke. Yanzu ke zaki iya ban sadakin da zan auro iwake yanzu? Yanzu kamar gefen ana nema ba ya ta zuga zuga ta yi waye duk dai ta inda zai bullo ko ta je ita dai ta ji dai da haka ko nawa ne ita a gaya mata. To lalle yanzu kya iya bar eh ko nawa ne ni ka gaya, ai babanmu yana da kuɗi ko kuma ayayana yana da kuɗi, kuma da abin da na ce ina so a gidanmu shi ake so. Shikenan sai ya je ya gaya wa wakilansa, to wancan fa ga abin da ta ce. Wakilansa je su samu wakilanta, wancan da aka ɗaura aure daga baya kuma ga abin da ta ce, kuna da masaniya? A sai a zo gida sai a same su, wancan ga abin da wani ya zo ya ce da wakilansa, haka ne? Ta ce eh haka ne. Ba kya san sa? Ta ce ita ba ta san sa. Me ya faru? Haka kawai. In kuma ba haka ba to duk abin da ya biyo baya a ba wani abu ko to sai a dawo batun me za a ba da. Kin ji ba abin da ya ce za a bashi? Eh a bashi. Nan gaban Allah ya kawo wani ya ce ina so na a'i ba a sadaki na a cika, amma yanzu bai ba. An lura? To duk wannan shine abin da ya shafi kuli. In kuma iyayenta suna ganin za su yi mata kawai shikenan ma ya ce to shikenan, dama mun taba gaya miki. An lura? In an yi rashin sa'a dama ita ba ta da alaka da harka ko wani abu kamar ta ce ai mun gaya miki. Kila ma iyayen su ce addu'a ce kai hatta ta ba ta ce ba ta san sa. Sai a je a biya malam kuɗi, a zo a faɗi nawa ne za a biya shi na kul'i, sai a biya sai a warware. To wannan shine malama alal aƙalla. Ba adalci ba ne ya tambayi ita matar sadaki tunda ba ita ya bai ba. Wajen iyayen zai koma wa'anda ta ce musu ba ta so suka tilasta aka yi. To tunda ya ga abin da ya ƙi ci ya ƙi cinyewa sai ya koma wajen su, ko da an daɗe da cinyewa sadakin. An lura? Su sai su bashi, amma ita ba ruwanta, duk abin da za a yi su ne. An lura malama? To wannan shine. Sai wa?
To ya sai di au.
Haka ne, je ki a
Na'am.
Maganar wannan sakin nan da kai wanda kuka ce
Sakin mukurahi?
Eh, na tilasta ɗin nan.
Eh.
Kamar misali mutum mahaifiyar shi za ta ce in bai sakin ba, kamar za ta tsine.
Eh. Eh.
To misali duk da abin da ta yi ba daidai ba ne ba ko?
Eh.
To ba za a iya ƙin sakin ba.
Eh, a misali ita akwai hikimar da zai iya yiwa. Na san a nan garin akwai wani da aka taɓa samun haka, mahaifinsa ya zamo ya ce sai ya saki matarsa, kuma matar sista ce, kuma za a ƙaƙaba masa wata ta daban wadda ba ita ba. An lura?
Mm.
Sai aka ba shi shawara, ya je can ya kama wani gida a wani waje, wata unguwa inda ma ba ma a san ma. An lura? Sai nan gaban mahaifin aka ce an sake ta, ta kwashe kaya kamar gida tafi, ashe wancan gidan da ya kama ta tare. An lura? Kun san da umarnin wa aka yi wannan abin? Na'am?
A'a.
Da umarnin Malam Turi.
Na'am.
An lura? Kaga uba bai da ahaliya akan cewa ka saki matarka, ko uwa ta ce ka saki matarka, amma za ka ce ba za a saki ba haka kawai. Duk a an ce wala ta kullahu ma ofin wala ta narhuma ko za ka ɗauki mataki ne wanda ya dace na hikima, ba sai kun yi rigima da su ba. In ya kama ma la mahalata babu wani guri a shari'a dai a wajen Allah da Annabi auren bai saku ba. Amma ai suna da na gaba da su ko in ko iyayen suna nan ko wasu abokan shawararsu, sai a je da a shawarce su a kawo masu zubi. Abin da ya shafi matsalarsu da ita matar da ka aura ko wani abu makamancin haka bai da alaka da aure. In kuma wata hujja ce wadda shari'a ta karɓa ta sa suka ce ba za ka yawwa.
Ah.
Kamar misali an yi bincike sai da aka yi aure sai aka gane ai matar da mutum ya auro ba ta da uba. Yawwa, kaga iyaye za su yarda da wannan? To in suka bujiro da wannan a shar'ance, kaga wannan wani abu ne wanda yake ɓangaren mutunci ne ko?
Mm.
To wannan suna da hujja. Ko ina ne je ya nemo mace ya aura, amma ba mu yarda ba.
Wannan. Mm.
Kaga shi ma aka bayyana masa, in dai shi ma kansa yana son ya haifi 'ya'ya masu nagarta, zai ce eh to haka ne gaskiya ko?
Mm.
To kaga sai ya ɗau mataki.
Mm.
Amma in haka kawai ne fitinar shaiɗan ce ta sa ko uwa ta ce ba ta son matar ɗanta, to wannan za a dage a yi ta maganganu, amma ba da kai za ku dinga muɗaraha ba. Yarinya ma tana iya komawa gida ko kuma a yi mata irin wannan hikima, a je can a kama mata wani waje, a ce ai ta ce masa na ce ka sake ta, ya ce ma matar na maki ka ce tun yaushe ta kwashe kayanta ta tafiyar ta, ko ni yanzu ma Abuja zan tafi. An lura? Wajen neman kuɗi. An lura? Tafiya ga Abuja nan kwashe wajen A daman tana yan kaba an kama mata waje. A kwana da haka rinka bugo waya. In ma kuna lafiya, alhamdulillah, insha Allah da nan da babbar sallah za mu shigo. Zan turo maki kuɗi ta akawun wajen wani aje a karɓi kaza kaza. Ba shikenan ba, an rabu lafiya. Yau wato shine ba sai an yi rigima ba. Inda wannan yalwar, amma in ƙauye ne fa ɗan kukub, kowa ya san kowa. Kaga rigima nan za a dinga ta garawa ko? In ma sakin ne duk garin ku ɗaya da ita ɗin matar da ka aura da sauransu, to wannan kuma kaga sai addu'a, sai an dage da tawassuli da sauransu. Saboda dole shi sakin yana da buƙatar yarjejeniya ta ɓangaren shi. Sai wa? To a ba mu littafin ziyara. Ko a ara mana littafin ziyara insha Allah. Allah ta'ala ya girmama lada. Rahama annabi da iyalansa. Ita da yingimu irin wannan tana faruwa, amma dai Allah ta'ala ya shiga tsakanin mu da irinta. To insha Allah, inna Allah wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabiyyi wal ladina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Assalamu alayki ya ummal mu'minin. Assalamu alayki ya zawjata sayyidil mursalin. Assalamu alayki ya umma Fatimata az-Zahra sayyidati nisa'il alamin. السلام عليك يا أول المؤمنات. السلام عليك يا من أنفقت مالها في نصرة سيد الأنبياء ونصرته ما استطاعت ودافعت عنه الأعداء. السلام عليك يا من سلم عليها جبرائيل وبلغها السلام من الله الجليل. فهنيئا لك بما أولاك الله من فضل. Wassalamu alaiki wa rahmatullahi wa barakatuh. To insha Allah, ai mana afuwa ana ta shan zafi ko? To Allah ya yi mana zafin kabari. Dan daraja wannan zafi da muke sha saboda sai da Khadija. Yawwa, insha Allah, Allah ya girma lada. Madalla.